Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku yi mana adalci. Kashi na 36.
Sai wajen ƙarfe 1 ya aika mata da kayan abinci, amma ya sa aka sai da fafi aka kai mata, bai sani ba ko tana can tana jin yunwa. Rakiya ko bayan fitarsa ta gyara ɗakinta, ta fito tsakar gida ta share tas, ta je ta ci gaba da baccinta. Bata ma farka ba ballantana ta ji yunwa, sai da ɗan aikin ya zo kawo kayan. Ta ci abinci, ta yi sallah, ta yi miƙa, sai ta ji mijinta kawai take so a kusa da ita. Ta ɗauki waya ta kira shi, suka gaisa. Ta ce, me za a dafa maka da rana? Ya ce, ai ni ba sai na dawo ba. Ta ce, haba dan Allah, kenan haka za ka zauna da yunwa? Ya ce, ai siya nake na ci, kar ki damu, babu komai. Ta ce, amma dai zan yi kewarka gaskiya, ka dawo da wuri. To, insha Allah. Ya kashe yana hararar waya. A ransa ya ce, wannan akwai jaraba. Da yamma ya koma gida, Rakiya na jin ƙarar buɗe gate ta gane shi ne, tunda bata ji alamun Rauda ta fita ba. Ta fito tsakar gida, yana shigowa ta ruga da gudu ta tare shi. Ustaz ya fara murmushin yaƙe, sai dai shi ma nan take ji lamura sun fara canza masa. Abubuwa suka motsa. Ta ja shi suka tafi ɗaki. Ita kuwa Rauda tunda ta ji dawowarsa ta yi zaton wajenta zai fara zuwa, ya ga lafiyarta, amma sai ta ji shiru. Nan da suka danƙi juna da kyar ya ce, shi ma don uzurin sallah ne sa ta haƙura, ta ce, don Allah ana idarwa ka dawo. Ya ce, ai ba sai kin faɗa ba. To da yake ya san hali, ya san me zai faru, bai dawo ba sai bayan sallar isha. Ya fara shiga ɗakin Rauda, sai ɓata rai take, shi ko yana ta jinta da wasa tana fusgewa. Ta fara jero masa ƙorafin ya liƙe a wajen matarsa. Dama ba gaskiya ba ne da ya ce baya santa. Ustaz na ta ƙoƙarin kare kanshi, Rauda tana ƙara botsarewa. Ya matsi ya koma can ɗin, saboda baya sa rashin adalci, tunda ita Raudan ba ita ce da shi ba. Ya ce, ki yi haƙuri Rauda, wannan ne yasa ake ba mace haƙuri idan za a yi mata kishiya. Kin ga yanzu da yunwa nake ji, bara in tafi. Idan kwanan ki zo na yi miki alƙawarin share miki wannan damuwar da kike ciki. To ka zauna na kawo maka abincin mana. Dan kare musu ranta ya ƙara ɓaci sai ya zauna. A ransa yana tunanin shin iya jiya ne Rakiya ta ƙi ƙoshi saboda zumuɗin auren? Ko da yaushe a haka take? Idan haka take aikuwa akwai matsala babba, dole sai ya saita ta, dan ba zai yi ta hana shi ƙiyamun laili ba. Rauda ta yi masa kallon tsanaki ta ce, sweetheart, lafiya kuwa? Ya sauke numfashi ya ce, a lafiya lau, alhamdulillah. Ta taɓe baki, a ranta tana fatan Allah ya sa amarya ce ji ta ba daidai ba. Da ya gama cin abincin ma sai ta ja shi da hira suna ta yi. Ita ko Rakiya tana ta fesa wanka aka yi haɗi irin na jiya aka sha, jiran shi kawai take ya zo. Dan bata ma saka kaya ba, hijabi kawai ta saka har ƙasa. Jin shirin yayi yawa sai ta kira wayarsa. Sai da ta ji ƙararta ta tana ya barta a ɗakin. Ta tashi ta saka takalma ta nufi ɗakin Rauda. Ta fara ƙwanƙwasa tare da sallama. Rauda ta kalle shi ta ce, amma ban ji an shigo gidan nan ba. Ustaz ya gane muryar matarsa ya ce, to kin manta ba mu kaɗai ba ne yanzu a gidan. Sai ko ta ɓata rai. Ta tashi ta haye cinyarsa ya ce, subhanallahi. Rauda jira na fa take yi, kar abin ya zama cin fuska. Bara na je kin ji? Haƙurin na kwana 3 ne kawai. Tana narke a jikinsa ta ƙi bashi damar tafiya. Jin ya amsa sallama da take yi saka ta buɗe ƙofar ta shigo. Ta same sa a wannan yanayin. Ranta ya ɓaci. Amma ta daure ta ce, sannunku da aiki. Baiwa Allah mun wani lafiya. Rauda da take ta kallanta tana taɓe baki ta ce, lafiya ƙalau. A ranta tana mamakin ashe ma babban mata ce, wata mara aji ma. Har take kishi a kanta da tunanin kar ta ƙwace mata miji. Yanzu wannan ai bata hango ta inda za ma ta ƙwace mata shi ba. Rakiya ta ce, malam ina ta jiran ka ne dama, na ji shirin yayi yawa. Ustaz ya ce, to Rauda bara na je sai da safe. Rauda ta narke a jikinsa kamar bata ji me ya ce ba. Rakiya ta ce, dan Allah ka taso mu tafi. Kai fa malami ne. Ka san bai dace ka dinga kwaso ranar kwana na kana kai mata ba. Ka ji tsoron Allah. Ustaz ya sauke Rauda daga jikinsa ya tashi. Rakiya ta ce, ke kuma kin ci bashi wallahi. Ta kama hannun Ustaz suka tafi. Suna shiga ɗaki ta saka sakata, ta yaye hijabin jikinta. Gabansa ya faɗi, ya ce, subhanallahi. Haba Ruƙayya, menene haka? Shin ba kya gudun shaiɗanu? Ta ce, na yi azkar, ni dai mu je don Allah. Sai ya koma da baya yana haɗe gira, ya ce, wai me kika mayar da ni ne? Bi ma'ana me kika ɗauki aure? To ki sani ba iyaka kashe arna ne kawai aure ba. Akwai kula da juna. Yanzu da na dawo sai ki tambaye ni ya aiki, ya na dawo? Sannan ki kama abinci, a kai min ruwan wanka da dai sauran abubuwa.
Kuma bari ki ji in faɗa miki gaskiya. Ni idan kina farmaka ta irin haka zan raina ajinki. Ki dinga bari sai na neme ki. Ta ce to zan yi ƙoƙarin hakan insha Allah. Ya ce yauwa, sannan ni fa ina yin sallar dare, kuma ba zai yiwu a hana ni bacci ba. Ta ce a'a ta nan dai ka rufa min asiri don Allah. Kenan na kwana ina miki hidima ban rintsa ba? Na tabbata asararre. To asara mana. Kin ga dai na ɗaya ban ribaci lahirata ba, ban yi sallah ba. Na biyu kuma zan rasa duniya, tunda zan dinga gyangyaɗi a wajen aiki. Ke kuwa da rana zaki sha baccinki. Don haka ba zai yiwu ba. Dole a yi jadawali a fitar min da haƙƙina, a bani lokacin bacci da ibada. Ta ce to ka fitar da kanka. Ya ce masha Allah, kin ga yanzu dai lokacinki ne. Zan kasance da ke daga yanzu 8:30 zuwa 11:30. Wallahi ya yi min kaɗan. Ta katse shi da faɗin haka. Ya ce to ni dai iyaka haka zan iya, tunda da safe ma za a yi abin nan. Ai ba zai yi na daina ibada ba saboda ke. Na ji, amma gaskiya da na san kai rago ne da tun farko ma ban aure ka ba wallahi. To alhamdulillah an zo daidai wajen. To ai ni ma da na san jarabar ki ta kai ko ibada ki hana ni, da ban aure ki ba wallahi. Yanzu ma idan kin ga ba za ki iya ba sai ki yi bayani na sallame ki cikin aminci. Bi ma'ana na sake ki, ki je ki nemi wanda ya fi ni. Sarai ta san ustaz ya yi ƙoƙari. Ita da auren da take ma babu wanda ya taɓa gwada kai jarumtarsa. Tana yi masa gorin ne kawai don ya zuciya ya ƙara ƙaimi, amma babu batun rabuwa. Ai ba hauka take ba, ita kan yanzu ta ga mijin zama, don haka zama daram. To ka yi haƙuri, yanzu dai ni a uzurce nake. Ta janyo shi ta fara raba shi da kayan jikinsa. Ransa duk ya ɓaci yana jin wannan ai raini ne, sai ka ce ita ce mijin shi ne matar? Haka aka shiga yaƙin nan, awa 3 ana abu ɗaya. Bacci ya fara fusga ustaz, ya ce Ruƙayya ya ake ciki ne, ni dai bacci nake ji. Kin san na faɗa miki ba zai yi kina hana ni sallah ba. Ta sake ƙanƙame shi ta ce karfa min asiri malam, wallahi da saurana. Inda jiya ka haƙura mun kwana ƙila da yanzu idan aka lissafa da na jiyan sai na gamsu. Yanzu kan ka haƙura mu kwana cir. Insha Allahu idan kai min na safe shikenan, gobe da daddare na yafe maka. Sai kai min na awa 2 sai mai baccin mu. Ustaz ya ce wallahi ba zan kwana ina yi ba. Ai ni ba jaki ba ne. Kenan nufin ka ni jaka ce? A'a ni ban ce ba, amma wallahi bacci zan yi. Ato ba zai yiwu ba. Ya matsa gefe ya juya mata baya. Ta ce amma dai da asuba za ka ƙarasa ko? Allah ya kai mu. Ya tashi ya wanka ya kwanta, bacci mai nauyi ya ɗauke shi. A cikin baccin yana ji tana shafa shi, tsoro dai ya kama shi. A ransa ya ce wannan dai an yi mayya. Ya yi kamar bai ji ta ba, shi dai ya fi tunanin ba ta yi bacci ba, don dufarka da zai sai ya ji hannunta a jikinsa. Ya tashi ya sallar dare, zai koma bacci ta ce ya taimaka yi yanzu. Ya ce sai dai idan za ta yafa na asuba, ta ce ta yadda. Ya ci gaba da yi har asuba, amma da safe ta hana shi fita sai da ya sake yi. Ya matsi ya bar ɗakinta ko ya huta. Da daddare da ya dawo, sai ya shigo yana karkarwa ƙarya. Ya haye katifa yana faɗa Ruƙayya ba na bargo ko zanin gado don Allah. Ya kwanta ya ƙudindine yana ta girgiza jikinsa, wai karkarwa yake. Ta ce subhanallahi, baka da lafiya ne? Ya ce wallahi zazzaɓi ne ya rufe ni, kuma na san rashin bacci ne wallahi. Dama haka nake idan ban samu cikakken bacci ba. Wayyo Allah, sanyi nake ji. Hankalinta ya tashi, ba wai damuwa da zazzaɓin ta yi ba, a'a, fargabar ta ɗaya ya ce ba zai mata komai ba saboda ba shi da lafiya. Ta ɗauko zanin gado ta lulluɓe shi tana masa sannu. A gida ya sallama magariba da isha saboda ta yarda da gaske ba shi da lafiyar. Domin ya duba ya ga inda yau ya biye mata, to jiga ta shi za ta yi ta tsotse komai. Gobe idan zai koma gurin Rauda ya rasa abin da zai kai mata. Dan ita ma tsab ya gane a uzurce take akan lamarin. Haka dai Rakiya ta haƙura a rana, amma kwana tai tana shafa shi. Washe gari da ya shiga ɗakin Rauda don yi mata sallama tafiya kasuwa, ta ce bata san zance ba. Ai tunda kwananta ya shigo to sai ya bata haƙƙinta. Haka ya amince don ya yi adalci, ai ko bata bari ya bar gidan ba sai wajen 11. Da daddare sai ya mata na awa 2 ya ce ta yi bacci haka, ta ce ita san bacci bai ishe ta ba. Da yake ita ma ta yi shaye-shayen maganinta, saboda tunanin ya mata kishiya kar ya fi jin daɗi a can. Da kyar ustaz ya samu kansa dab da sallar asuba, ya jiga ta ko sallar da rabi ba. Da ya ga take-takenta da safe so take ya ƙara, sai ko ya farar da ce an shiga kwanan Ruƙayya, don shi kwana ɗaya zai dinga yi. Da sauri ya fice daga ɗaki yana shiga ɗakin Rakiya ya tarar ta shiga wanka. Ta yi masa sanda zuwa ya ce yauwa. Dama ban muku bayanin kwana ba, gaskiya kwana ɗaya ɗaya na raba. Ta ce kana nufin yanzu kwana na ya shiga kenan? Ya ce eh.
Ta washe baki ta ce, "Alhamdulillah. Dama jiya kwana na yi da kewarka wallahi." Ta jefar da zaninta tana cewa, "Kaga kawai na haɗa na yi wankan idan an gama." Ya ce, "Subhanallahi, na faɗo hannun 'yan sari. Ya Allah, kai ne ka ƙaddara wanzuwa ta a tsakanin haraje biyu. Sannan ka bani ƙarfi irin na hariji ɗaya. Allah ka taimake ni ka yaye wa mata na wannan larura. Ko da ita Ruƙayyan ce." Sayyada. Da alama dai da ya ce da kyar zan shawo kansa iyaka fatar baki ne. Domin kuwa ana gobe zan koma ɗin da daddare ya kira ni muka daɗe muna ta yin waya. Har na kasa haƙuri na ce, "Mai martaba, wai ina matarku ne wacce take son ku?" Ya ce, "Au, ke ba kya so na ko?" Na ce, "Wai ni me yasa ka daina min jam'u ne?" Ya ce, "Ai na ga kin fara raina ni, nema kike ki mai da ni abin wasan ki. Na daina miki magana da jam'u, amma ke kuma dole ki min jam'u matuƙar kina son mu shirya." Na ce, "Ai yanzu na fara yi, ranku ya daɗe. Kuskuren baya ma a yafe min, tuba nake." Eh, yar dariya ce, "Sai da kina so na? Ni ma ban sani ba." Ya ce, "To shikenan, tunda dai ba za ki daina min yanga ba, sai kin sako kuma sai ki hau. Amma dai na san kina nan kina kewata. Ni ko ba ruwana da kewar wata, tun daga matata nan ko da yaushe a kusa da ni, tana yi min duk yadda nake so." Kishi ya kama ni, na ce, "Dama ai ban ce ka yi kewata ba, kamar yadda ni ma ban yi kewarka ba." Ya ce, "Idan kika cika baki fa sai na baki, sai wani satin sannan za ki dawo." Na ce, "Dan Allah ka bar shi ɗin, dama ni ba matsuwa ne ba. Kuma kike nema? Ke fa kika ce za ki dawo."
Takaici da kunya ya sa na kashe kiran, na yi masa text na cewar kar ma ya zo goban, don ba zan koma ba. Na kashe wayata, sai dai kuma murmushi nake yi ina juyi cike da kewar shi. Tsakani da Allah ji nake kamar na janyo goban na ganna a gidana, cikin ɗakinsa, kan gadonsa, sannan cikin jikin shi. Washe gari da safe na je gidan kitso aka yarfa min shi mai kyau, aka yi min jan lalle. Na gama shirya komai na kayana. Mama ma ta gama bani abin da za ta bani har mun yi sallama da baba da zai fita, saboda ina zaton Ismail zai zo ɗauka ta kafin magariba. Amma sai na ji shiru har aka idar da magariba. Gashi yau ɗin gaba ɗaya ma bai kira ni ba, ni ma ban kira shi ba. Mama ta ce, "To tafiyar taku ashe sai dare." Na ce, "Eh, ba mamaki yana hanya." Aka idar da sallar isha shiru bai zo ba. Na shiga ɗaki na kira shi a waya ya ɗauka yana faɗin, "'Yan mata ya aka yi ne?" Na ce, "Sai ƙarfe nawa za ka zo ne? Tun rana muka shirya shiru." Ya ce, "Ikon Allah. To ke sai ya kin manta yadda muka yi da ke jiya? Kika ce biki kewata ba. Na ce zan bar ki sai wani satin, kika ce kin ji. Shine na bari sai wani satin." Haushi ya kama ni. Na ce, "To shikenan, Allah ya kai mu. Ka bari ma sai wata shekara." Na aje wayar ina zaton wasa yake min zai zo ɗin. Amma sai na ji shiru har ƙarfe 10 tai. Raina dai ya ɓaci. Mama ta ce, "Ke Sayyada, wannan mijin naki anya zai zo yau kuwa?" Na ce, "Ya ce sai gobe, wai zazzaɓi yake yi." Ta ce, "Subhanallahi, Allah ya sawaƙe." Na amsa da amin. Can wajen 12 na kira shi bai ɗauka ba. Haka ne kwanan ɓacin rai. Washe gari da ya kira ni na ƙi ɗauka. Tun yamma na shirya bai zo ba, gana an idar da sallar isha gabana ya fara faɗuwa. Na ce, "To mutumin nan ko da gaske yake ne? Idan dan ta ni ce zan iya rabuwa da shi har zuwa satin da ya ce. To amma bana son mama ta zargin ba mu shirya ba." Don haka na kira shi. Na yi sa'a ya ɗauka. Na gaishe shi ya amsa yana faɗin, "Hajiya Sayyada, zaman gida daɗi. Ya daren?" Na ɓata rai kamar yana kallo na, na ce, "Na gode da abin da kake yi min." Kamar bai san me nake nufi ba ya ce, "Au, wai kati da na saka miki? Haba ai babu komai, haƙƙina ne." Na ce, "Kenan so kake ka nuna iyayena baka huce ba, shi yasa ba za ka zo mu tafi ba ko?" Ya yi dariya ya ce, "Ban da rigima irin taki. Ke fa kika ce sai shekara. Ni fa har na fara lissafi. Ke har na yi wa Hajiya ta albishir ɗin ma za ta same ni babu shiyarin da ke na shekara ɗaya. Sai murna take. Har ma ta ce za ta zo ta kawo miki kyauta har gida. Na ce, "Ni dai dan Allah ka zo mu tafi, ba na son haka." To kin yi kewata? Na yi shiru raina yana ƙara ɓaci. Wallahi sai kin ce na yi kewarku mai martaba, sannan zan zo mu tafi. Idan ba haka ba sai kin yi sati cif. Na ƙi magana, kamar na yanke kiran. Sai dai na san in dai na sake kwana 2 yau a gida, dole iyayena su ce da matsala. To shi kenan sai da safe, Hajiya na jira na zan mata tausa. Kamar zan yi kuka na ce, "Na yi kewarku mai martaba." Da gaske? Kuma sosai? Na katse wayar. Ƙarfe 9 saura sai ga sallamar shi. Na sauke ajiyar zuciya. Abi ya yi bacci, da haka mama ta ce mu rabu da shi. Daga baya aka kawo shi. Na goye daɗi ya ɗaukar mana kayan namu muka shiga mota muka tafi. Mun fara tafiya ya kunna rediyon mota.
Kawai sai ji ne muryata tana maimaitawa, na yi kewarku mai martaba. Ya dinga dariya yana cewa ai na ji kin kewata mana, ki yi haƙuri ki yi shiru haka. Shi ko rikodin sai yi yake. Takaici ya hana ni magana, na ji kamar zan yi kuka. Tabbas wannan tsiyar da Sadan ya min ta sa farashin jan ajina ya yi rugu-rugu. Bai kashe ba sai da muka ƙarasa gida. Mun fita daga motar ya ce na shiga mu gaisa da Hajiya don ta san na dawo. Na ce amma idan ka faɗa mata ma ai ya wadatar, kuma ita ya kamata ta zo ta yi min sanu da zuwa. Ya ce a'a biki so gaskiya ba, ko ma dai hakan ne, ni na baki umarni ki je ki gaishe ta. Ban yi musu ba muka shiga, tana ganin mu ta taso da fara'a ta tattare ni kamar za ta rungume ni tana faɗin oyoyo daɗi, ɗana ya dawo, sannan ku da dawowa, kunto min shi na gan shi. Na kunto shi na bata, ta shiga riri tashi tana faɗin masha Allah yaro ya yi wayo, wallahi har mafarkinsa nake, sai dai idan ban kwanta ba. Sai kuma ta fara kuka. Ismail ya ce ki yi haƙuri Hajiya, menene kuma abun kuka? Ta ce kukan farin ciki ne wallahi, ashe zan ga jininku mai martaba. To ni dai ba ni da rabon ganin nawa. Dan Allah ku taimaka ku sa yaran nan su kalle ni kamar uwa, su ce mun umma ko zan ji sanyi a raina. Jinsa nake kamar ɗana. Ta sake rushiya da kuka. Ya tashi ya koma kusa da ita ya rungume. Kishi ya motsa min. Na tashi ina faɗa ni dai bacci nake ji sai da safe. Na ƙarasa sashe na, na buɗe na shiga. Ko ina fes yake don yana gyarawa. Na shiga ɗaki na ne wanka. Na fito ina shirya sai gashi da yaron. Ya zauna a bakin gado yana faɗin wallahi yau Hajiya ta bani tausayi. Sai da ta sa ni hawaye. Ya Allah duk macen da bata haihu ba take nema Allah ka bata haihuwar yara masu albarka. Na ce abin da tausayi kan Allah ya bata wani rabon madadin yaran. Ya ce amin. A ransa kuma yana ayyana dole idan Sayyada ta ƙara haihuwa ya ba Hajiya ɗan ta shayar da shi ita ma don ta samu mai kiranta da uwa. Ya tashi yana cewa to ni zan wuce, ina jiran ki idan kin gama. Zai tafi da ɗan, na ce ajiye shi, zan canza masa famfas. Ya ajiye shi ya tafi, yana fita na murza ƙofa ta mukulli. A fili na furta ba dai ni ce na kewarka ba? Da ni kake zancen. Na gama komai na kwanta na yi mana addu'a ni da ɗana, mai martaba yana can yana jira na. Da ya ji shirin ya yi yawa sai ya fara min flashin. Ya yi ta yi babu ƙaƙƙauta, ni ko na kashe wayar. Sai gashi yana buga ƙofa tare da kirana da murya mai sanyi. Sayyada, Sayyada ta. Na yi shiru kamar ban ji ba. Buɗe mana Sayyada. Da wani sabon salon kika dawo kenan? Ba za ki buɗe ba? Na yi ƙirmi sisi. Ya sanya murya yana faɗin wani abin ne ya faru? To buɗe mai magana kin ji. Na ƙi buɗewa har sai da ya fusata. Wai ba magana nake miki ba ne? Umarni nake baki ba lallaɓa ki ba. Ki buɗe ƙofar nan. Sai ma na juyi don ba ni da niyyar buɗewa. Ya ce to shikenan na tafi wajen matata. Ai gida biyu maganin gobara. Wani abu ya daki zuciyata na tashi zaune. Ni fa ko me za mu yi bana sai ya dinga bari tana fahimta halin da muke ciki. Yana jin ƙarar buɗe falo na sauka daga kan gadon da sauri na fita da guduna. Har ya fice na bishi. Ya yi kamar bai gani ba ya nufi sashen Hajiya. Na ce to ba gashi na buɗe ba? Ya ce ba na buƙata. Na yi gudu na riƙe shi gam ina faɗin ba na son haka. Ai na buɗe ko? Ya ce sai da kake na sake miki fa ki ɗauka na janye batun sai kin lallaɓa ni. Na ce na ji mu je sai in lallaɓa kaɗan. Ya tsaya yana yi min kallo mai kama da harara, ni kuma na kalli gefe ina ɓata rai. Ganin ba zai ce komai ba ya sa na ji hannunsa muka fara tafiya. Muka koma ɗakin, na rufe, na wuce da shi ɗakinsa. Muka shiga, na zauna a bakin gado ina ɓata rai. Sai ya murmushi ya zauna a kusa da ni yana cewa sai ya data sarkin kishi. Ashe shi sa aka ce mai mata biyu ɗan gata. Yanzu da ke kaɗai ce yau sai abin da na gani ko? Na ce ni fa kawai idan ka san zaka dinga na niƙar mataka to ka daina jana wajenta na gani. Ya ce in yi yau dan na taɓa matata shine matsalar dama? To ki yanzu da kika janyo ni ɗaki ba don ki taɓa ni ba ne? Yau ga ikon Allah. Ki samu mace da mijinta ki shigo tsakiya. Ita ba ta yi kishi da ke ba ke ce za ki yi kishi da ita? Na ce idan ta yi ɗin ai ba faɗa maka za ta yi ba. Ya jinjina kai. Na lura da wani rashin kunya kika dawo wanda kika daina yi a baya. Da haka ki yi ke kaɗai, kin ga tafiya ta. Mun tafi wajen matanmu ta kula da mu. Ya yi hanya fita na riƙo shi sai ya haɗe rai. Sake ni, ba za mu iya da wannan kumburin da kike mana ba, ba za mu ɗauka ba. To ka yi haƙuri na daina. Ki yi jam'u da kirari tukunna. To ku yi haƙuri ranku ya daɗe.
Ki yi min kirari, idan ba haka ba ko ban tafi ba na juya miki baya. Ko na zuge ta zuge na, don na lura abin da kike wa kenan. Na ji a zuge ɗin. Ok. Na hau gadon na kwanta, shi kuma ya kashe hasken ɗakin ya kwanta ya juya min baya kamar yadda ya ce. Sai dai babu daɗewa ya ce, "Sayyada." Na'am, na amsa ina ƙara matsawa gefe. Wai biki kewata ba? Ai kai ne baka yi kewata ba, shi yasa kake ta ja min rai. To bari, ɗan matso ki ji. Bacci nake ji, ba abin da zan ji. Sayyada, ki fa daina zamewa, na san kina cike da kewata. Ki matso na baki haƙinki. Ai tun da haƙƙina ne na yafe ma, duk sanda na nema sai a bani. Yayi dariya ya matso ya janyo ni yana faɗin, ke rantse dai ni zan dinga binki da haƙƙinki, ke ba za ki nema ba ko? Ke ce kawai kike ruguza sarauta ta, Sayyada. To ai ko sarkin gasken idan aka zo wannan batun aje sarauta yake, ballantana kai taka haye. Ya ce, yau kuwa za ki ga taka haye. Idan baki fara min jam'u da kirari ba sai gobe zan saurara miki. Na ce Allah ya huci zuciyarku, ƙarya nake ‘yar talakawa. Muka yi dariya a tare, ya kwashe ni muka shilla duniyar soyayya.
To kun ga wannan? Ire-iren waɗannan abubuwan su suke samar da shaƙuwa da ƙauna da kuma kewa idan ba a tare da ma'aurata. Irin waɗannan abubuwan su ke sa ki zauna a zuciyar miji, ya dinga tafiya yana dariya shi kaɗai, idan ya zauna ba shi da tunani sai naki. Amma mace ki zama cunkus, kullum ke ce nan ga ki nan, ba ɗan wani abun wasa da dariya, ba wani haka kawai. Haba, ai dole ki gwandari miji. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.